Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon bidiyon. Shin kana fama da ƙarancin ji ko gani ko ɗanɗano, ko kuma ba ka iya tantance tsakanin wari ko ƙamshi? Abin da nake nufi shine ganinka ko ɗanɗanonka ko kuma sauraronka ya fara tafiya, to kasance da Hausa Chemist TV domin samun maganin da za ka yi amfani da shi don magance wannan matsala da take damunka. Saboda haka, idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna subscribe, ka danna alamar like.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa wannan taro mai matuƙar mahimmanci wanda a cikinsa ne za mu amsa tambayoyinku da za ku yi akan abin da ya shige muku duhu na cutuka da yacce za a magance waɗannan cutuka. Saboda haka muna sauraron ku. Assalamu alaikum likita, ina da tambaya. Ni tambaya ta anan ita ce, akwai wasu abubuwa guda biyar waɗanda ake kiransu da suna sense organs. A larabce kuma ana kiransu da suna alhawasul khamsa. Waɗannan al'amura ina da tambaya a kansu, idan suka ɗan fara ja da baya daga wajen mutum, to yaya za a yi ya dawo da su kamar yadda suke? Wannan ita ce tambaya ta, likita. To ranka shi daɗe, muna godiya baba da wannan tambaya da kai. Wannan tambaya taka tana da matuƙar mahimmanci, saboda da dama za ka ga ganin mutum ko kuma jinsa ko kuma ɗanɗanonsa ko kuma shaƙar abin da yake yi na ƙanshi ko wari ya fara tafiya, ko dai saboda wani abu da ya same shi, ko kuma saboda rashin lafiya ko zazzaɓi mai zafi, ko kuma a'a, yanayin shekaru ne suka fara ja ya sanya shekarun suke tafiya da waɗannan al'amura. Saboda haka zan yi ƙoƙari insha Allah na kawo magani wanda za a yi amfani da shi, tsiro ne wanda za a yi amfani da shi wanda zai dawo maka da dukkanin waɗannan al'amuran kamar yacce suke. Shi yasa a nan a bayana za ka ga na sanya hoton abin da za mu tattauna. Muna godiya likita, muna sauraron ka, sai mun ji daga gare ka. To ranka shi daɗe, domin amsa wannan tambaya ina fatan kowa yana saurare na, kowa ya saurara ya ji bayanin da zan yi akan wannan tambaya da aka yi. Wannan hoto da kuke gani a bayana hoto ne na wani tsiro da ake kiran shi da suna borage. Wannan tsiro yana dawo da abin da ya shafi ji da gani da saurare da kuma ɗanɗano, sannan yana ƙara lafiya a jikin ɗan adam. Za a samu wannan tsiro, za a same shi kamar misalin cokali ɗaya, sai a samu man sandal shi ma cokali ɗaya, sai a gauraya su, sai a dinga sha bayan an ci abinci. Wannan zai dawo maka da jinka da ganinka da sauran duk wani abinka, zai dawo maka da lafiyarka. Wannan shine a taƙaice. To waɗansu fa'idoji dangane da wannan tsiro da kuke gani. Wannan tsiro da kuke gani sunansa a turance borage, sannan sunansa a larabce lisanin saur. Ana amfani da wannan tsiro na borage a likitancin gargajiya, kai har ma da likitancin zamani. Ana tsinke ganyukansa da kuma jijiyoyinsa, ana amfani da su domin magance cutar zazzaɓi mai zafin gaske wanda yake wa mutum je ka dawo. Sannan yana kiyaye mutum daga hatsarin kamuwa da ciwon zuciya. Haka zalika yana maganin guba, ya kashe ta har a yi amanta. Ma'ana idan an ba mutum guba ya sha, idan kuka ba shi wannan tsiro ya sha, zai yi aman wannan guba, ba za ta lahanta shi ba. Sannan ana amfani da ƙwayoyin wannan tsiro da ganyensa domin samar da ruwan nono ga mata masu shayarwa. Saboda haka wannan shine a taƙaice na fa'idojin wannan tsiro na borage wanda ake kiran shi da suna a larabce lisanin thawr. Saboda haka da wannan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawar tamu a yau. Saboda haka mu haɗu goben Allah ya tashe mu lafiya domin ci gaba da tambayoyi da kuma amsa.